Ga yanda za ki yi saƙon Ramadana mai zuwa insha Allah. Da farko za ki ce, "Ramadan is almost here." Yana nufin Ramadan yana gabatowa. Let's start preparing our hearts and mind. Let's start preparing our heart and mind for this blessed month. Mu fara shirya zuciyarmu da tunaninmu don wannan wata mai albarka. Now is the perfect time to increase our prayers. Yanzu lokaci ne mai kyau don ƙara yawan ibadanmu. Seek forgiveness. Seek forgiveness, neman gafara, and set our goals for Quran recitation and good deeds. Sannan mu sanya manufofinmu wajen karatun Alkur'ani da kyawawan ayyuka. May Allah grant us the strength to make the most of this Ramadan and accept our worship. Allah ya ba mu ƙarfi don cin moriyar wannan Ramadana kuma ya karɓi duk ibadunmu. Amin, amin. So let me start again. Ramadan is almost here. Let's start preparing our hearts and mind for this blessed month. Now is the perfect time to increase our prayers, seek forgiveness, and set our goals for Quran recitations and good deeds. May Allah grant us the strength to make the most of this month and accept our worship. Ramadan yana gabatowa, mu fara shirya zukatanmu da tunaninmu don wannan wata mai albarka. Yanzu lokaci ne mai kyau don ƙara yawan ibadanmu, neman gafara da sanya manufofinmu wajen karatun Alkur'ani da kyawawan ayyuka. Allah ya ba mu ƙarfi don cin moriyar wannan Ramadana kuma ya karɓi duk ibadunmu. Amin. Abin da yake nufi kenan. Saboda haka sai mu haɗu a wani bidiyo na gaba. Kada ku manta ku yi like, share.